Barka da zuwa Herwa Gana Movies. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Herwa Gana Movies. Mun gode masoyanmu.
To muku littafin nan mai suna Kulsum, wadda Sumayya Abdulkadir ta kore ta wallafa. An ce naka sai naka, sai dai ka yi kara da kawaici. Hajiya Nasara ta yi farin ciki sosai, ba don ba ta da shi ba, sai don alheri wa naka ko ya yake daɗi ne da shi. Washe gari ta koma wajen mijinta, suka shirya dawowa gida Najeriya. Taufik ya yi mamakin saƙon da Kursum ta aiko masa. Ya ɗauka ta yanke alaƙa da shi kenan tunda ta samu ɗan sarkinta. Ko ba komai hakan ya rage ƙullacin da ya yi mata. Har da Hajiya ta kira ya karɓa ya mata barka. Wannan ya faranta ran Hajiya Nasara sosai. Su ma su Sajida washe gari tafiyar Hajiya Nasara suka koma nan Manchester. A daren Turaki ya dawo gidansa ya tadda iyalansa cikin ƙoshin lafiya, aka ɗora soyayya daga inda aka tsaya, musamman da ya ƙyalla ido ya ga Kursum. Kursum kuma har da kukanta kan cewa za a sata ta yi ƙazamin jego, duk sai ta baiwa Turaki dariya yana mai tallabo kanta cikin tafukansa. Mu dai a gidanmu mun taso cikin ƙoshin lafiya, mun rayu bi da bi cikin ƙoshin lafiya. In ma za ki haifa min yara duk ƙarshen wata ina so Kursum, tunda Allah bai hana min yadda zan yi da su ba. A yanayin da ya yi maganar ya karya zuciyar Kursum, ta ji cewa ba kwainuka ba ko haihuwar kullum yake so za ta iya masa muddin hakan yake so. Ta shiga cikin jikin Turaki a hankali tana mai sallama dukkan bukatunsa, inda ta tsaya tana lissafo gudumawar Turaki cikin rayuwarta, sai ta ga cewa ita bata taɓa yi masa komai a duniya ba, don haka kamar yadda ya ce shi ɗin da haihuwar kawai za ta biya shi. Ya buɗe ido kullum ya ga 'ya'ya sun cika masa gida, wannan ne kaɗai martanin soyayyar da yake so daga gare ta. Kafin Kursum ta kammala BSc ɗinta, 'ya'yansu biyu Batul da Iftihal. Zuwa wannan lokacin Turaki ya yi murabus daga aiki a United Kingdom, ya tattaro tarin kwalayensa da iyalansa sun soma shirin dawowa gida baki ɗaya. Kursum Abdulhadi a matsayin cikakkiyar ma'aikaciyar jinya mai shaidar HND da BSc Gaya suka dawo mahaifarsu kamar yadda suka barta shekaru 3 a baya, cikin iyayensu, kakanninsu da 'yan uwansu. Ba jimawa Turaki soma gina asibiti a Gaya wanda ba ido kaɗai za a dinga dubawa ba, don haka ya ɗebo ƙwararru daga fannoni da dama. Kursum ke son su ba da taimakonsu musamman a harkar mata. Da taimakon mai martaba Sarkin Gaya na uku, ɗan ganin asibiti ya kammala cikin ɗan lokaci, wanda Turaki ya sanya wa suna Gaya Specialist Hospital. Asibiti ne na lalurorin mata da haihuwa da cututtukan ƙananan yara, sannan da matsalolin da suka shafi ido, wanda ya samu lasisi daga hukumar lafiya ta ƙasa. A kyauta ake duba marasa lafiya, magunguna kaɗai za su siya domin akwai hannun gwamnati a cikinsa. Kursum ta haɗa kuɗaɗenta da ta daɗe tana tarawa da ɗan aikin part-time ɗin da ta yi a UK, ta biya wa babanta Malam Hadi Haji shi da Baffa, sai Turaki ya biya wa Gwaggo da Umma da yayarsa Hadiza, suka tashi gaba ɗaya zuwa ƙasa mai tsarki. A wannan tafiyar Kursum ta sha addu'a daga mahaifinta da kakanninta, wanda dukka burinsa a duniya bai wuce ingantacciyar rayuwarta ba da ɗorawa cikin zaman lafiya a gidan aurenta. Ta yi burin ɗora kwas bayan dawowarsu Gaya, amma laulayin ciki na uku ya hana ta, sannan ba za ta iya tafiya Yola shekara guda ta bar Turaki ba, shi yasa ta tsaya haikan akan asibitinsu a matsayin chief nurse. Sun tarar da rasuwar Fulani kakar su Turaki watanni kaɗan kafin su dawowarsu. Gudumawar Dr. Abubakar Turaki Gaya ga kiwon lafiya bai tsaya a garin su Gaya kaɗai ba, ana ɗaukarsa hayan aiki a fanninsa na ido a manyan asibitoci na European Union da ke Lagos, asibitoci masu zaman kansu da manyan asibitocin gwamnati. Duk inda Turaki je ya yi aiki, garin su Gaya yake dawowa cikin iyalinsa. Bai yi gida a kowane gari cikin maraya ba. Kursum ta zauna ta yi tunani ya kamata ta fito duniya ta yi creating awareness ga mata 'yan uwanta masu fama da lalurar fitsarin kwanci, domin a Yawan waɗannan mata waɗanda mostly suna gidajen aure ko gaban iyayensu saboda zaman aure ya gagare su, akan su fito su nemi medical help akan lalurar. Yanzu zamani ya zo da sauyi na ci gaba da babu irin lalurar da ba a magancewa a asibiti, maimakon su zauna cikin baƙin cikin rayuwa. Ta kuma yi kira ga maza kan su taimaka su kuma tausaya wa matansu masu lalurar fitsarin kwance. Nuna kyama da wulakanci a gare su ko rabuwa da su babban ƙalubale ne ga rayuwarsu. Hakan zai jefa rayuwarsu cikin risk na kamuwa da depression, inferiority complex, self-hatred, wani lokaci har ya jawo tunanin kashe kai, wato suicidal thoughts ga masu raunin imani. Ta tattauna da mijinta, uban 'ya'yanta, Dr. Abubakar Turaki, kan ƙudurinta, shi kuma ya ba ta goyon baya 100%. Ta soma gabatar da makalar a media, talabijin da rediyo a manyan tashoshi da taimakon Turaki. Lakcoci ne take gabatarwa, fitsarin kwance ga manya, mafitarsa a fannin kiwon lafiya. Ta kawo bayanin yadda mata da yawa ke fama da shi a gidan aure, yadda maza ke treating ɗinsu da kyama, wulakanci da reni. Ta yi kira ga masu fama da wannan lalurar kan cewa lokaci yayi da ya kamata su san cewa fitsarin kwance ba shine ƙarshen rayuwarsu ba, su miƙe su nemi magani don tsira da martabarsu a gidan aure. Tun daga lokacin da aka fara sakin lakcocin Kulsum a social media, ta fara karɓan kira daga mata daban-daban inda suka tabbatar mata halin da suke ciki kenan da yanayin zamansu da mazajensu. Kulsum ta ji wani irin abu, ta tuno Turaki da nasa kalar treatment ɗin a gare ta, sai kuka ya kauce mata. Ta ƙara gode wa Ubangijinta, ta amince Turaki ɗaya ne cikin dubu, kuma Ubangiji ya so ta da rahama ne da ya nufe ta dawowa hannunsa. Babba ne baya jin daɗi, ta masa girki na musamman, ta zuba yara a mota suka tafi don su duba shi. Goggo da Babba, wanda tsufa ya daɗe da kama su, amma shar suke cike da ƙoshin lafiya saboda kulawar da suke samu daga Kursum da Turaki. Suka shiga ina suka saka ina suka aje da tarban kunnuwansu masu ƙiriniya. Iftihal ta yi tsalle ta haye wuyan Babba tana faɗin, "Babban gwaggo, ka yi min doki irin wanda babana yake min." Kursum ta makota a fusace tana faɗin, "Sai kin karya min babbana, ki je baban naki iya miki mana, amma wannan kakana ne." Iftihal ta ɓare bakin shagwabarta tana kuka. Babba ya jawo ta jikinsa yana rarrashinta, "Ƙyale mama, ai ma ba babanta bane ni, babanta yana 'yan leman." Gogo kuwa ta hau yi wa Kulsum faɗa, saurin duka irin nata. Faɗa take, "Kewaye da keki, akwai wanda ya kai ki hawan jikin mutum?" Kulsum murmushi ta yi tana zuba wa Babba dahuwar hanta da ta kawo masa a faranti, ta miƙa masa, ta zuba Gogo tana faɗin, "Ku ci sosai ku murmure, umra za ku koma sati mai zuwa, a can za ku yi azumi baki ɗaya." Babba sai kasa cin abincin yayi don farin ciki, ya dinga sanya wa Kursum albarka. Baya taɓa gajiya da ganinsa a gaban ɗakin Ka'aba mai alfarma. Washe gari kuma 'yan leman suka tafi, but ɗin motarsu sheke da buhunhunan kayan abinci da kayan masarufi. Direban Turaki ne ke jan su, kasancewar Turaki baya gari, ya je wani aiki a AKTH, wato Malam Aminu Kano Teaching Hospital. Malam Hadi ya tarbi 'yan jikokinsa cike da farin cikin ganin su. Lami sai hidima take da su, don yanzu tsakaninta da Kursum biyayya ce irin ta ubangida da yaransa. Ta yadda Allah ya gama ɗaukaka ta akan 'ya'yanta, kuma ita ce marufiyar asirinsu. Ta gaya wa Malam Hadi saƙon Turaki cewa su samu wani gida aro su koma, sati mai zuwa za a zo a rushe gidan a musu gidan zamani. Malam Hadi ya ce, "Kursum, kina ɗora wa mijinki hidimar mu wanda na tabbata ta fi ƙarfin aljihunsa a kan mi. Gini fa Kursum, ni ai gidan nan ya ishe ni a hakan da yake, in ƙara shi ragowar rayuwata. Hidimar da kuke mana kuma Allah ne zai saka muku, addu'o'inmu gare ku ba za su taɓa yankewa ba." Kursum ta yi murmushi ta ce, "Baba, duk abin da ka ji ya ce zai yi to zai iya ne. Burin shi ne ku kasance cikin farin ciki, ku yi ta sanya mana albarka." Lokacin da suka dawo Gaya, yamma ta yi sosai. Tun a harabar gidan ta ga motar Turaki a ma'adanar adanan motocinsa, tabbacin ya dawo daga Kano kenan. Wani sanyi ya ratsa zuciyarta. Kwanaki 2 da ba su sanya juna a ido ba, tamkar shekaru 2 suke ganin su. Batul da Iftihal suka buɗe mota suka fice da gudu suna faɗin, "Our daddy is back, our daddy is back, babanmu ya dawo." A falo suka tadda shi yana tsaye yana waya, sanye cikin kaftan na ɗanyen shadda.
Ga sajen nan nasa ya kwanta lub a saman fuskarsa, ma'abociyar zati da kalama. Kullum girma yake, amma kamar kullum ƙara masa kuruciya ake. Kursum ta faɗa a zuciyarta. Ya suri yaran su duka biyu a hannayensa na hagu da dama yana faɗin, "Ina mummy ta kwashe mun ku ta kai ku? Na dawo babu kowa a gidan." Batul sarkin magana ta ce, "Ai in lemon muka je, grandpa yana gaishe ka." Dariya yayi ya ce, "To in ce ko kun kawo min tsarabar yan lema?" Ibtihal ta miƙa masa guntuwar gorabar da ke dunkule a hannunta. Ya sumbaci goshin yarinyar ya ce, "Daɗina da ke Ifti babu rowa. Batul, ke ina taki?" Ta shagube fuska ta ce, "Daɗi, na cinye na yadda ƙwallon." Ita ma ya sumbace ta a kumatu ya ce yana ƙoƙarin sauke su ƙasa, "Maza ku je Baba Laraba ta muku wanka ku huta, a bar ni in gaisa da momi sosai. I miss you, my prince," ta faɗa tana sakalo hannayenta ta sama wuyan shi. Kallonta yake kamar yau ya so magananta. Kursum sweet 16 take ƙara komawa a idansa. Kursum da ta dusar da hasken sauran mata daga idansa, ta cika masa gurbin da mata huɗu da ƙwarori 10 ba za su iya cika masa ba. Kursum da ta ɗauki ƙuruciyarsa ta ci gaba da gwagwarmaya da shi a shekarun girmansa. Kursum da ba zai iya haɗawa da kowace mace ya yi adalci ba. Kursum da yake fatan har a aljanna Allah ya tashe su tare a matsayin shugabar duka oral ain. Ɗaukan ta ya gaba ɗaya yana tafiya da ita a hannunsa zuwa kan tafefan ɗakin baccinsu. A lokaci guda yana gaya mata kalmar da suka fi ƙarfin biro ya rubuta. Wannan shine labarin Kursum 'yan Leman Abdulhadi.